Sani Ahmad ya yi wata waƙa mai suna Kalaman So, kuma wannan waƙa za a sake ta amma ba nan kusa ba. Dalili kuwa shine akwai waƙarsa mai suna So Dalili Ne, wadda wannan waƙa mun riga da mun kawo muku ita. To Sani Ahmad ɗin dai ya ce ba zai fitar da wannan waƙa ba sai mutum 1000 sun yi liking, mutum 100 sun yi comment. Inda har yanzu yau kwana 4 zuwa 5 da faɗin wannan magana tasa, amma kuma har yanzu liking guda 1000 da comment guda 100 bai samu ba. To kuma ga waƙoƙi da dama, musamman ma wannan waƙar tasa mai suna Kalaman So, wadda wannan waƙa ba rana ba wata ranar da za a sake ta. Kuma shi ma wannan mawaƙi ne mai ban mamaki, domin a shekarar da ta gabata, wato shekarar 2021, Auta MG Boy shine gwarzon shekara, kuma shine wanda ya fi kowa yawan sakin waƙoƙi a shekarar. To a wannan karo akwai mawaƙa guda biyu masu suna Sani Ahmad da kuma Kawu Ɗan Sarki. Wannan mawaƙa a wata sukan saki waƙoƙi sau uku, wanda shi Sani Ahmad ya ma fi Kawu Ɗan Sarki sakin waƙoƙi. Inda Sani Ahmad daga shiga wannan sabuwar shekarar ya saki waƙoƙi wajen guda 5 ko 6, to amma kuma mawaƙin ya saki waƙoƙi da dama. Wannan shi ne yake nuni da cewa da kuma tabbatarwa wannan mawaƙi mai suna Sani Ahmad zai iya zama gwarzon shekara a shekarar 2022, kuma da alamu ya fito da zafinsa kuma zai samu karɓuwa a gurin 'yan mata da samari. Domin wani waƙa tasa mai suna Kalaman So. Kalaman So, wani waƙa mai suna Kalaman So waƙa ce wadda Sani Ahmad zai ɓarar da kuma zubar da kalaman soyayya a cikin wannan waƙa. Domin tun daga jin sunanta mai suna Kalaman So, kun san waƙa ce wadda za a cancaɗa wa kalamai a cikinta. Domin idan ba a cancaɗa kalamai da kuma zubar da kalamai na soyayya a cikin wannan waƙa ba, ba zai sa mata suna Kalaman So ba. Domin mawaƙa da dama sukan yi waƙa su sa mata wani abu na so, wani kyautar so, a na shiga so waye waye, sai ka shiga cikin waƙoƙin ka ji ba a zubar da tsantsar kalaman soyayya a ciki ba. To wannan mawaƙi mai suna Sani Ahmad shi ma yana da baiwa, ko kuma in ce Allah ya hore masa sakin kalamai zafafa kuma daɗaɗa masu ratsa zuciya a cikin waƙoƙinsa. Wannan dalili ya sa yana ɗaya daga cikin mawaƙa da suka fara tashi kuma suka fara suna tun daga shekarar 2022 zuwa shekarar 2021. Kuma wannan waƙa ta mai suna Kalaman So, da zarar ya sake ta za ku gan mu, ko kuma in ce za ku ji mu ɗauke da ita a wannan tasha mai albarka ta Arewa Speaker. Abinda za ka yi kawai shine ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin muna ɗora ta ka same ta ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode, mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba, sai kun ji waƙar Sani Ahmad mai suna Kalaman So, wadda za ku cancare, ku cancaɗe, ku cancare, ku cashe, ku raƙashe, ku more. Kalaman So, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.